الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yanguwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin rayuwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wa salam, wanda fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri ya rubuta rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba a darasi na 5. Za mu tashi daga ƙarashin bayanin ƙabilu da ɓangarorin jama'a na Larabawa, musamman ma inda muka tsaya waɗanda suke zaune a birnin Makka da kuma kewaye kafin bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun karanta inda Mala yake cewa wa kana min Abdi Manafin arba'u fasa'il. Daga Abdi Manaf shi karan kansa an samu ajujuwa ko ɓangarori guda huɗu. Akwai ɓangaren Abdushams da kuma ɓangaren Naufal da kuma ɓangaren Muttalib da kuma ɓangaren Hashim. Wa baitu Hashim, kun ga daga gidan Hashim ne, wallazi istafa Allahu minhu, daga nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa da gare su Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi da kansa ya ce, inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'ila. Lalle Allah ta'ala ya zaɓa daga ‘ya'yan Annabi Ibrahim, ya zaɓi Annabi Ismail, ya ba shi daraja da martaba, kamar yadda ya zaunar da shi a Makka, shi ne istafa. Istafa shi ne tace abu, tace abu kamar yadda ake tace wato kamu. An san kamu ko? Mu a dacen muna ce tata, garin tata, garin kamu. Saboda rariyan da ake tace kamu da ita ba da rariyan ne ake tace ko ake tankaɗe garin da ake kunu ba, balle a ce wanda ake tuwo. Ina fata an gane. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, inna Allah safa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Sai ya ce zurriyatan ba'duha min ba'd. Tunda na hango babban Alaramma, me yasa Allah ya ce zurriyatan ba'duha min ba'd maimakon zurriyatun ba'duha min ba'd? Sai ya ce zurriyatan. Zurriyatan ɗin nan badal ne na abin da ya gabata. Inna Allah safa Adama maqulun bihi ne na istafa, wa Nuhan aqafi ne akan istafa, wa ala Ibrahima aqafi ne akan istafa, wa ala Imrana aqafi ne akan istafa. Shi yasa a gaba ya ce zurriyatan ba'daha min ba'd, bi ma'ana inna Allah astafa zurriyatan min zurriyatin ukra ba'daha min ba'd. Ina fata an gane. To tunda ba tafsiri ake yi ba, amma dai na kawo kalman istafa kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, shine da aka tace, aka tace, aka tace, aka tankade. Ko da yake tankade shine wanda ake tuwo da shi, garin tankade wanda ake tuwo ko kunu mai gudaje, tacewa kuma shine wanda ake kunun koko tata da shi. Saboda haka Hausance wato kalman tacewa ta fi tsantsani akan kalman tankale. Ina fata an gane. Na'am. Inna Allaha safa min waladi Ibrahima Isma'ila. Lalle Allah ya zaba daga ‘ya'yan Annabi Ibrahim, ya zabi Annabi Ismail, tunda Annabi Ibrahim alaihi salam yana da ‘ya'ya da yawa.
Kamar yadda tarihi ya nuna. Wasafa min waladi Isma'ila bani Kinana, a cikin zuriyan Annabi Isma'il sai Allah ya zaɓi Bani Kinana, su ne asalin mazauna Makka. Wasafa min Bani Kinana Quraishan, daga yankin Banu Kinana sai Allah ya zaɓi Quraishawa, kamar yadda muka yi ta bayanai a can baya. Za ga wani ya zo shi kaɗansa, amma sai ya haifar da ko ya hayayyafar da zuriya masu yawa wanda sun wuce hankali. Wani kuma yadda ya zo shi kaɗai haka zai tafi shi kaɗai, ba zai bar kowa ba. In ya tafi ya tafi kenan, labarinsa ya ƙare. Saboda haka wani zai zo yana gadara zuriyan mu kaza, to sai a wayi gari wasu za su zo a bayansa suna gadara da shi, saboda shi ne uban zuriyan gaba ɗaya. To Banu Kinana ya'ya ne na Annabi Ismail, kamar yadda muka ambata a can baya. Daga cikinsu Allah ta'ala ya sake yanko Quraishawa, wa safa min Quraishin Bani Hashim. Daga Quraishawa kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zabi gidan Bani Hashim. Wa safani min Bani Hashim. Annabi ya ce sai ni kuma Allah ya zaɓe ni daga cikin zuriyan Bani Hashim har ila yau. Saboda haka da aka yi ta tacewa, aka yi ta tacewa, ƙarshe aka fitar da manzon Allah, Annabi Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wani hadisi kamar yadda ya kawo Imam Muslim ya ruwaito a Kitabul Fada'il, babu fadli nasbin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babin da yake bayani dangane da falalan nasaban manzon Allah, dangantaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi a Kitabul Manaqib, wato ɓangaren hadisan da suke bayani dangane da darajojin gida-gida ko ƙabilu-ƙabilu, saboda waɗansu ƙabilun Allah kan sanya musu daraja da albarka, wasu ƙabilun kuma Allah kan tsine musu albarka, sai ga matsiyata sun yawa a cikinsu. Ba wai babu mutanen kirki ba, amma dai za ka samu duk inda aka faɗa sai a ce kai, kafin ka samu mutumin kirki yana da wahala. To irin wannan ƙabila babu alheri a ciki. Na'am, a babin fadlun nabi sallallahu alaihi wa sallam wa bi ma'anahu. Wa anil Abbas bin Abdul Muttalib, sai kuma hadisi daga Al-Abbas bin Abdul Muttalib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce inna Allah khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu gaba ɗaya zuba su, wa ja'alani min khairi firaqihim, sai ya sanya ni daga mafi alherin ɓangaren su, wa khairil fariqaini. Anan haka yasa, amma wa khayyaral fariqaini, sai Allah ya tace a tsakanin ɓangarori guda biyu. Summa takhayyara alqaba'il, sannan Allah ta'ala ya ainihin wato sanya ƙabilu daban-daban, su ma ya tantance, faja'alani min khairil qabila, sai ya sanya ni daga mafi alherin ƙabila. Thumma takhayyara albuyuta, sa'annan Allah ya zaɓi gidaje, faja'alani, sai ya sanya ni min khairi buyutihim, na fito daga mafi alherin gidajensu, wanda za a ce akwai dattawa da yawa, kusan duk mutanen kirki ne masu riƙon amana, wanda ba sa cuwa-cuwa ko ba maha'inta ba ne ko wani abu makamancin wannan. Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita. Annabi ya ce ni ɗin nan na fi su alheri a wajen halitta, kuma na fi su alheri a wajen ainihin gida. To shi yasa ta wajen halittar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya bashi halitta mai kyau, sannan kuma ɗabi'unsa kyawawan ɗabi'u ne, daga gidan da ya fito ma haka ne. Babu wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda a da baya ɗan iska ne ya tuba, Allah ya baki annabci ko kuma aka baki manzanci. Ko wani annabi daga cikin annabawan Allah a da baya ɓarawo ne ya tuba, sannan Allah ya baki annabci ko ya baki manzanci, babu. Amma kaga a cikin malamai yana iya samun haka. A samu ko ba a samu? Gashi duk kun fake da dariya. Eh, sai a samu wani tantagariyan abin da ana ce dan malam ka ki halin malam. Eh, musamman ma irin na da wanda za ga sun bar suma, sun sanya hulansu a goshi, Sannan yana riƙe da taban wiwi ko kuma taba yana yawo a gari, ga wandonsa fantalo. Ana ce ɗan malam yana ya, kaƙi halin malam yana ya. Eh, bayan waɗansu shekaru kuma idan malam ya mutu shikenan kuma sai ka zo ka samu yana limanci. Eh, ɗan malam ya ne. To, abin da ake gudu a irin wannan shine abokin iskancinsa a da. Wani lokaci zai zo yana wa'azi ko yana abin nan, dariya zai ta masa, don zai wahala ya masa tasiri. Ya sun je gefe ya ɗan tsegunta masa, ya ce amma kai ɗan tasha ne. Da duk yadda muka yi nan baka san cewa akwai ayoyi da hadisan nan ba. A gefe zai iya ce liman ne ko mala, ya ce matsiyaci. Ya ce mu je dai tun da ka yi gado. To babu annabin da za a faɗa masa bakar magana saboda wannan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wato ko auratayyansu ne babu rikici a ciki. Babu rikici a ciki. Auratayyansu na sama da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam babu rikici a ciki. Saboda haka babu wani shegen da ya ratso har a ce a cikin ya haifi annabi ko ya yi jika da annabi, ba zai yi ba. Amma a duniya ana iya samun haka. Tunda za a iya samun ɗan shege ya yi karatu ya haddace Kur'ani. To abin da muke ba da shawari shine a kai shi wani waje inda babu wanda ya san zuriyarsa, tunda ba san ubansa ba. Amma in ya zo duk kira'ansa, duk karatun da yake yi, wani zai ce wallahi ne dai shegen nan ba zan saurare shi ba. To ai kun ga an samu matsala. To don kauce ma wannan shi yasa Allah ta'ala ya zaɓi annabawa da manzanni. Na'am. Wa fi lafdin an, a wani lafazi kuma daga Abdullahi dan Abbas, daga Al-Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu an, da ce inna Allah khalaqal khalqa, lalle Allah ya halicci halittu, wa ja'alani fi khairihim firqa, ya sanya ni ɓangare mafi alherin su, wato a mafi alherin su ɓangare. Summa ja'alahum firqataini, sa'an nan ya sanya su bangarori guda biyu, wa ja'alani fi khairihim firqa, ya sake sanya ni a cikin mafi alherin ɓangaren. To shine wasu suke fassarawa layin annabawa da layin manzanni, saboda manzanni sun fi daraja akan annabawa. Sai mutum ya hau matakin annabci yake zuwa manzanci. Saboda haka matakin manzanci ya fi na annabci, na annabci bai kai na manzanci ba. Annabi idan an aiko shi, shi kadai aka ba shi saƙonni da menene zai tsaya a kansa ne kawai. Mai yiwa a ce da mutum ɗaya ko biyu ko fiye da haka. Waɗansu kuma suka ce in an ce faɗa ma wani mutum ɗaya ko biyu to ya zama manzo. Sai dai manzannin akwai darajansu iri daban-daban. Kamar yadda annabi ya yi bayani ya ce wani annabi ran tashin kiyama an gwada masa zai zo shi kadai, wani annabi da mutane biyu kacal su suka yi imani a cikin mutanensa. Wani annabi zai zo da waɗansu ‘yan tsirarun mutane ba su da yawa. Da ce sai can aka gwada mini jama'a masu yawa, fa zanantu annahum ummati, sai na yi tsammanin cewa al'umma ta ce, faƙila haza Musa wa qaumu. Aka ce ai wannan Annabi Musa ne da shi da mutanensa. Sannan aka ce masa dubi unzur ilal ufuke, ya dubi sarari, wato ya dubi gefe. Ya ce fa iza su sawadun azimu, ya ce sai na ga ainihin bakin mutane, taron mutane. Aka ce in sake duba gefen, na sake duba gefen, na ga taron mutane. Aka ce to waɗannan su ne al'ummanka. Kai al'ummanka sun fi na kowane annabi da manzo. Amma cikinsu akwai 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin. A cikinsu akwai 70,000 wanda za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Maza Allah ya ta farin ciki ya tashi ya shiga gida. To bayan ya shiga gida sai sahabbai suka ce to su waye ne mutum 70,000 masu shiga aljanna babu hisabi babu azaba? Aka ce su ne wala allahum humul ladina wulidu fil Islami. Mai yiwa su ne wanda aka haife su a cikin musulunci. Wasu suka ce a'a, waɗanda suka zauna tare da annabi, sahabbai na farko kenan. Eh, mafiya yawa waɗanda suka zauna tare da annabi wasu daga cikinsu sun yi kafirci a baya, amma da annabi ya bayyana suka yi imani da shi, tunda al-islamu ya dubbu ma qabla, musulunci yana kankare kurakuran da yake baya, kama anna taubata tajubbu ma qablaha, kamar yadda tuba ta kan kankare laifuffukan da suke baya idan an yi taubatan nasuha. To.
To suka yi ta dai maganganu can da annabi ya fito, sai suka faɗa masa cewa su su rasa su wane ne 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin. Shine annabi ya ce, to ai waɗannan su ne waɗanda ba sa yin tawada, ba sa ruqiyya. Ya ce wala yatatayyaruna, ba sa yin camfi. Bi ma'ana ya rashin lafiya ya same su, su kaman ba sa neman magani. Allah da ya ɗora musu cuta shi zai warkar da su. Kawai sai dai su yi ta aikin ibada. Sannan ba sa yin camfi. Kaga suna da aƙida mai kyau. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sa'an nan kuma suna dogaro ga ubangijinsu. Su ba sa dogaro akan kowa sai Allah, ba ruwansu da kowa. Shine Ukasha bin Mihsan ya tashi ya ce, ya manzon Allah, ka roki Allah an yaj'alani minhum, ya sanya ni cikin 70,000 ɗin nan. Manzon Allah ya ce anta minhum, kai kana cikin su. Sai wani ma ya sake taki ya ce, ya Rasulallah, ud'ullaha an yaj'alani minhum. To ko kai kana wajen ma zaka taki. Eh, sai annabi ya rufe ƙofa ya ce sabaqaka biha Ukasha. Ya ce ai Ukasha ya riga ka. Tunda Ukasha ya riga ka shikenan. Kuma annabi ya yi haka ne don ya rufe ƙofa. In ba haka ba kowa sai ya taki. Wanda kuma annabi bai ce yana cikin su ba, to za a samu matsala. Sai ce to wato shi ya yake nan, menene musuluncinsa ba a karɓa ba da sauransu. Amma wani hadisi ya tabbatar da cewa 70,000 ɗin nan an ninka ma annabi sau 70,000. Sai dai kuma tambayan da za mu yi nan, al'umman annabi ka kaf gaba ɗaya suna da yawa. Al'umman annabi ba suna da yawa. Tunda al'ummomi ne kashe biyu, akwai waɗanda suka amsa, akwai wanda ba su amsa ba, kuma duka al'umman annabi ne. Tun daga bayyanan annabi zuwa yanzu, kana ganin a duniya an yi mutane miliyan nawa? Ko Najeriya mun miliyan 200 da wani abu. A yanzu ne fa muke miliyan 200 da wani abu. Zamanin iyayenmu da kakanninmu da iyayensu su kuma su nawa ne? Wannan fa Najeriya ne kadai. A Afirka muna da ƙasashe guda nawa? Har da 'yan ƙanana da ɓallallu suna da yawa. Eh? Wannan continent ɗin Afirka kenan, ga continent ɗin Asia, ga continent ɗin Northern America ko arewacin America, sannan ga kamar yadda suke faɗa kudancin America, ga Europe. Ƙasashe nawa? Eh, wannan wani lokaci ne muna karatu a majalisa, zai wani ya ce, amma masu shiga wannan ba su da yawa. Zai zamo qalilun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirina. Shine aka ɗauko lissafi, in ka ɗauki dukan al'umma gaba ɗaya, 70,000 ka ninka shi sau 70,000, miliyan nawa zai bayar? In aka kwashe a cikin mutanen duniya, tunda ba yi tashin duniya ba, akwai sauran wanda za su zuwa baya. Kaga za ka yi tsammanin fadawa a cikin waɗannan 70,000 ɗin sau 70,000, tunda sahabbai su nawa ne? Eh, annabi ma ya yi hajjatul wada da sahabbai guda nawa? Ko da ke nan gaba za mu zo mu samu Allah ya don kar mu tari gaba. Na'am. Inna Allah khalaqa al-khalqa faja'alani fi khairihim firqa, thumma ja'alahum firqatayn, faja'alani fi khairihim firqa, thumma ja'alahum qaba'ila. Sa'annan Allah ya sanya mutanen duniya suka zamo kabilu iri daban-daban. Ga dai Larabawa mun karanta kabilu iri daban-daban, kuma wani abin mamaki waɗansu suna magana, waɗansu ba su iya gane maganarsu, kuma Larabawa ne. Mafiya yawa ta nan ƙasan Katagum ko yankin Katagum ba ku da kabilu da yawa, kamar yankin kudancin Bauchi. Tunda a jihar Bauchi kawai akwai kabilu sama da 300 da wani abu. Amma a nan yankin Katagum a kabilu only kawai yana ganin kamar ko guda uku ne ko abin nan. In ka ce bare-bari, ka ce Filani, ka ce kare-kare, to sai suwa? Sai Gudurawa. Eh, ba gudure ma yare ne? Ba yare ba ne, amma da ya ɓata ribibi. Saboda auratayya aka samu tsakanin Bafilatani da Bakarkare. Idan aka samu auratayya tsakanin waɗannan guda biyu, me za su haifa? In aka samu auratayya tsakanin Bafilatani da Babarbariya, me za su haifa? Sai to a ka'ida al'ahrar, ‘ya'ya suna bin ubanninsu ne.
Amma wajen bauta ‘ya'ya suna bin uwayensu ne. Wannan kuma yana babin fikihu ne, ba babin tarihi ba. Na'am. Thumma ja'alahum qaba'ila, sa'annan Allah ya sanya duniya kabilu daban-daban. Faja'alani fi khairihim qabila, sai ya sanya ni cikin mafi alherin su ta wajen kabila, wato su ne Qurayshawa. Thumma ja'alahum buyuta, sa'annan ya sanya ni, wato ya sanya su gidaje. Faja'alani fi khairihim baita, sannan ya zabi, wato ya sanya ni mafi alherin gida. Wa khayyarahum wa khairihim nafsa, kuma ni ne na fi su wato tsarki. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga al'adu na jahiliya za mu gani, don kafin a ambaci ga yadda musulunci ya zo sai an ambaci al'adu na jahiliya domin mutum ya gane. To annabi bai yi ko ɗaya ba, bai yi ko ɗaya ba. Amma a cikin jigajigan sahabbai ko waɗanda a can baya sun yi waɗansu abubuwa na jahiliya, amma annabi bai yi ko ɗaya ba, saboda kar ma wani ya samu bakin magana. To kaga Allah ya zaɓe shi, wato tun kafin a haife shi Allah ya tantance shi, kuma Allah ya tsarkake shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala hadisi al-masdar al-akhir, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisin, kuma wasu malamai sun ce hadisi ne hasan, wasu kuma sun ce da'ifi ne. Na'am. Walamma takasara auladu Adnana, lokacin da ƴaƴayen Adnan suka yi yawa, tafarraqu fi anha'in shatta, sai suka warwatse a ɓangarori daban-daban min biladil Arab, a cikin ƙasashen Larabawa. Kun ga kenan ashe Makka ta bunƙasa, wasu ma sun bar Makka, saboda a lokacin Makka akwai ƙarancin ruwa, ba kowa ne zai iya haƙurin zama ba, duk da garijiyan Zamzam, amma saboda an yi yawa, an yi wa rijiyan Zamzam ɗin yawa, saboda haka waɗansu suna da sha'awar su tafi waɗansu wurare, kuma babu wajen noma. A Makka ba inda za ka yi noma, in za ka yi kiwo ma sai dai a saman duwatsu ko a tsakanin duwatsu. Saboda haka shine suka watsu mutatabbi'ina, suna bibiyan mawaƙi al-qutur, wato inda ruwa yake sauka, wa manabitil ushub, da kuma matsiran abin nan ciyayi, su ne al-ushub, wato ciyayi. Saboda a can ɗin ba za ka samu ciyayin da za ka samu gaskiya ba su halastin, ba su da yawa, saboda sahara sahara ga kuma duwatsu. Kuma waɗanda suke da dabbobi suna son su ciyar da dabbobinsu ko su yi kiwon dabbobinsu, saboda haka sai suka fantsama. To da wannan ne waɗansu suka rubuta a cikin littafansu cewa ai a nan ne aka fara samun makiyaya. Suna so su ɗafe su ce da aka fara samun makiyaya aka fara samun filani kenan. Eh, alhali kuma ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Saboda an kaje waɗansu ƙasashe akwai babu filani amma ana kiwo. Za ga mutane a cikin jeji a ƙauyuka suna kiwo, amma san su da kiwo. To a cikin tarihi wani lokacin an faɗi wani abu sai a ce a tsaya akan gaskiya dai. Yawwa, tunda kowa yana neman a ce kabilansa tana da daraja a bisa ɗaya kabila. Alhali Allah ta'ala ya ce inna khalaqnakum min zakari wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai ce lita'arafu. Ai a wannan abin da muka karanta, kabilan da zaka ce tafi kowace kabila daraja a duniya ita ce Larabawa. A cikinsu kuma Qurayshawa su suka fi daraja, daga nan kuma sai manzon Allah ya fi kowa daraja. Abinda za a dire a kansa kenan. Na'am. Fa hajarat Abdul Qais, sannan sai zuriyan Abdul Qais suka yi hijira, wa butunun, da wani ɓangare min Bakar bin Wa'il, daga ‘ya'yan Bakar bin Wa'il, wa butunun min Tamim, da wani ɓangare na ainihin zuriyan Tamim ilal Bahrain, sai suka je Bahrain. Bahrain fa aqamu biha, suka je suka zauna a wajen ta wajen Dubai kenan. Wa kharajat Banu Hanifa, su kuma zuriyan Banu Hanifa, Bunu Ali, Bunu Bakar, suka fita ilal Yamama, zuwa ga yankin Yamama. Fa nazalu bi Hujr, suka sauka a Hujr, Hujr ko Hajar, ina fatan gani. Kasbatal Yamama, wato inda yafi dausayi a kasan Yamama. To daga zuriyan ne su kuma kamar yadda muka faɗa aka samu Musailamatul Kazzab, annabin ƙarya, shi ma za mu same shi kusan ƙarshe-ƙarshen littafin nan.
Wa qama sa'iru Bakar bin Wa'il, sauran da suka rage da kabilan Bakar bin Wa'il su kuma suka zauna fi tulil ardi, a tsawon ƙasa, min al-Yamama ila al-Bahrain, daga Yamama zuwa Bahrain, ila Saifin Kazima ila al-Bahr, har zuwa yankin Saiful Kazima da kuma Saifin Kazima, ila al-Bahr, har ya zuwa bakin kogi. Fa atrafu sawadil Iraq, da kuma ɓangarori na ƙasan Iraki. In kun ji an ce sawad, su a da suna ce sawadul Iraki, ɓangarorin ƙasan Iraki, saboda a lokacin Iraki tana da faɗi. Amma yanzu ƙasashe da yawa ne aka yi yanko daga cikin Iraki. Tana da faɗi, tana maƙwabtaka da ƙasan Farisa, Iran kenan. Na'am, fal Ubulla fahid, har zuwa Ubulla da Hid, duk sunayen wurare ne. Don karin ba ta lokaci ne ma, akwai waƙoƙi na Larabawa. Dalilin da ya sa masu karanta adab, wato zai zama Arabic literature kenan, suke karanta adab, suke haddace waɗannan abubuwa, musamman waƙoƙin da suke cikin almu'allaqat, waɗansu zaɓaɓɓun waƙoƙi na Larabawa, asalin Larabawa da suka yi, saboda zaɓensu da aka yi, suka rubuta su da ruwan zinare, suka manna a ɗakin Ka'aba. Da musulunci ne ya zo ya yi kace-kace da su. Saboda haka kowa zai yi ƙoƙari ya haddace abin da zai haddace. To waƙoƙin suna faɗin sunayen mutane da sunayen wurare da sunayen garuruwa daban-daban. Musamman yanzu duk wanda zai karanta Arabic zai karanta ne domin saboda ya kiyaye waɗannan sunaye, kamar yadda muka yi ta ambatuwa baya. Amma da yawa daga cikinsu ba musulmi ba ne suka yi waƙa, tun da zamanin jahiliya ne, da musulunci ya zo kuma sai ya rusa su. Ana kiransu ashabul mu'allaqa. Wa qamat, kuma shugabansu ashabul mu'allaqa, shugabansu wanda ya fi su kwarewa shine dan iskan cikinsu, shine Imrul Qais. To wanda suke karanta adabin Larabawa su sun san wannan. Na'am. Wa qamat Taglib, su kuma kabilan Taglib suka zauna bil jazira al furatiyya, da ainihin tsibirin wato Bahar al Furat. Bahar al Furat su ne wanda suke bakin ruwa. Wa minha butunun kanat tusakinu Bakran, sannan akwai waɗansu ɓangare wanda suke zaune da kabilan Banu Bakar. Wa sakanat Banu Tamim bi badiyatil Basra, wani ɓangare na Banu Tamim su kuma suka zauna a ƙauyukan Albasra, Albasra ƙasan Iraki. Wa qamat Banu Sulaim, su kuma Banu Sulaim suka zauna bil qurbi min al Madina, suka zauna kusa da birnin Madina. Lokacin da Annabi ya hijira ya hadu da waɗannan mutane, za mu samu tarihin su a can gaba. Min Wadil Qura ila Khaybar, daga Wadil Qura har ya zuwa Khaybar, ila sharqil Madina, har ya zuwa gabashin Madina, ila haddil jabalain, har ya zuwa kan iyakokin manyan duwatsun nan, ila ma yantahi ila al-Harra, har ya zuwa duwatsun da ake kiransu al-Harra. Al-Harra su ne duwatsu sun fi yawa a birnin Madina. Duwatsu ne za a gansu baƙaƙe ƙirin yadda ka san gawayi, amma kuma duwatsu ne ba gawayi ba ne. Yadda ka san gawayi haka za ka gansu. Yasa in dabbobi suna kiwo ma daga nesa sai gaba ka ganin su, ba za ka iya gane su ba, saboda bishiyoyi yan can da can da can da can. Musamman waɗanda suka shiga motoci daga Makka zuwa Madina, daga Madina zuwa Makka, sun ga waɗannan alharra ɗin da ake magana. Na'am, wa sakanat Banu Asad, su kuma yankin kabilan Banu Asad suka zauna sharqai Taima, gabashin Taima, wa garbai Al-Kufa, da kuma ainihin yammacin Kufa. Bainahum wa baina Taima, tsakaninsu da Taima wato akwai diyaru Buhtur min Tai'in, yankin Buhtur daga kabilan Banu Tay. Wa bainahum wa bainal Kufa, tsakaninsu da Kufa inda suka zauna wato khamsu layal, tafiyan kwanaki 5 ne. Don an ce tafiyan kwanaki 5, how many kilometers or miles? Eh? Haka ce arba'atu burudin, kamar yadda ya zo cikin Muwatta, burudi huɗu. Mutanen da in suna tafiya da kafa sukan yi tafiya ne bayan sallan asuba.
Idan dare yayi sai su zauna, sai su huta, sai su kwana. Amma a nan su kuma Larabawa a cikin sahara suna tafiya ne da daddare. Idan rana ta yi sai dai su zauna a cikin sahara, don ba haka ba za su bata. Yasa suke amfani da raƙumi, kamar yadda Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Ai kayfa khuliqat din akwai labari da yawa. Yasa wasu suka rubuta littafi akan raƙumi, halittar raƙumi kawai. Shi daga nan ka ɗauke shi ya je bangon duniya, in ya dawo, ka je da shi bangon duniya ya dawo, to in ka ruɗe ka kiɗime kawai, in ka hau kansa ka gwada masa ga inda kake so, to zai mayar da kai wajen. Duk guguwan da ake yi shi ba zai bata ba. In ya sha ruwa da yawa zai iya kwana 30 ko 40 bai sha ruwa ba. Yasa suke tafiya da raƙuma da yawa a cikin sahara. Idan kishi ruwa ya dame su sai su soke raƙumi, ruwan kawai, jakar ruwan kawai za su cire, nama bai da amfani. Saboda in ka ci nama za ka nemi ruwa, kuma ba samun ruwa da yawa. Kaga ɗan Najeriya shi kuma, ɗan Najeriya zai ban nama kuwa, abin da yake da wahala a wajensa kenan. Na'am. To in aka ce kwanaki 5, kun ga akwai hutawa sau 5 kenan. Mutum zai huta, zai tafiya da daddare, da rana kuma ya zauna. Ya sa ma aya ta ce wa bin najmi hum yahtadun. Yana daga cikin shiri wanda suke yi taurari, saboda yau da gobe, yau da gobe. Duk wanda ya tashi a ƙauye ya san da wannan. Inda har za ka ringa tashi da asuba da daddare za ka kai wani lokaci, to za ka iya gane taurarin ƙauyenku. Saboda haka in ka gane yadda suke, za ka gane ɓangaren da ƙauyenku yake. Ko ka ɓata, in ka dubi sama da daddare za ka ce a ƙauyenku yana waje kaza ne, ba za ka rikice ba. Amma da rana, ina, da rana mutum ba zai gane ba. Na'am. Wa sakanat Zubiyan bil qurbi min Tayma ila Hauran. Su kuma kabilan Banu Zubiyan sun zauna a kusa da Taima zuwa Hauran. To idan kun duba za ku ga wato kabilun nan fa sun caccakudu. Can tushen su guda ɗaya ne, amma kuma sun rarrabu, sai dai fitina irin ta duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala in ya kaddara mutane suka yi yawa, to kuma sai su yi ta adawa tsakaninsu. In ka je ka bincika sai ka samu iyayensu tushen ɗaya ne, amma sai ga suna adawa. Ku dubi abin da sarakuna suke yi, kamar yadda 'yan siyasa daban-daban suke yi. Za ka samu mutane guda biyu ko guda uku, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, amma ɗaya na PDP, ɗaya na APC, ɗaya na ADC, ɗaya na APGA, ɗaya na PRP, ɗaya na PPP. Ina jin akwai PPP ko? Misali, sai ga wannan na faɗa da wannan, wannan na faɗa da wannan. To haka ma sarakuna in suka yi yawa, lokacin da aka zo ana neman sarauta, me kake gani? Kowa zai je yana ta nema. Mai yiwa wanda ya samu ya jawo sauran wani ya balle ya shiga duniya, ba ma za a gane ina ya je ba, amma kuma tushensu guda ɗaya ne. Allah kyauta. Na'am, wa baqiya bi Tahama butunu Kinana. A Tahama kuma ko Tihama an samu wani ɓangare na Kinana wanda suka rage. Wa kama bi Makka wa dawahiha, amma a birnin Makka da gefe waɗanda suka zauna butunu Quraishin. Quraishawa su suka zauna sun fi yawa a wajen. Amma wa kanu mutafarriqin, a wancan lokaci sun kasance daban-daban ne. La tajma'uhum jami'a. Su waɗannan Larabawa ba, ai ba abin da yake haɗa su, kowa yana gadara. Hatta na baga fihim Qusayy bin Kilab, musamman Qurayshawa, har sai da aka samu Qusayy bin Kilab, ɗaya daga cikin kakannin Annabi na can sama. Fa jama'ahum, sai ya haɗa su waje guda, wa kawwana lahum wahda, ya haɗa su ya dunkule su waje guda, shine wa kawwana lahum wahda. Ya kasantar musu da unity, shine haɗin kai. Sharrafatuhum, wanda ta girmama su, wa rafa'at min aqdarihim, Kuma ta ɗaukaki ainihin darajojinsu. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara haka ne a matsayin shimfiɗa, saboda ba da daɗewa ba annabinsa manzonsa na ƙarshe zai bayyana. Yasa aka samu wannan. Wanda yake son ƙarin bayani sai ya koma wato Jamhara na annasab da Nasab Ma'addin wal Yaman al-Kabir, Ansabu al-Qurashiyyin, Nihayatul Arib ir, da Qala'idul Juman, Saba'iquz Zahab wa gairiha. Ya ambata mana a can baya. To wannan mun gama da ɓangaren ƙabilu na Larabawa, mun dire a ƙabilan Qurayshawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana daga cikinsu. To kafin nan akwai alhukumu wal imara fil arab, da mulki da sarauta a cikin Larabawa yaya suka kasance kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine a nan mala ya ce kana hukamu jaziratil arab, wato masu hukunci ko shugabanni na tsibirin Larabawa sun kasance inda zuhuri da'awatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin da da'awan annabi ta bayyana, ala kismaini, sun kasu kashi biyu ne. Na farko akwai mulukun mutawwajuna, akwai sarakuna masu kwalkwali, masu taj, masu ainihin kan sarki. Menene ake fada da Hausa? Kan sarki ake fada. Suna da kan sarki wanda suka sa kowa in ya zo zai gansu daban, ya san waɗannan sarakuna ne, kamar yadda sarakunan mu yanzu suke yi rawani. Yayin aka yi rawani aka fitar da kunne biyu, babban sarki ne, kunne ɗaya mai yiwa hakimi ne, in ya kwantar da shi ya ɓata a ribibi mai anguwa ne. Idan kaga an ɗan yi haka an ɗan sake ɗan feret, shi kuma liman ne ko. To misali kenan shine mutawwajuna. Illa annahum fil haqiqa, sai dai mala ya ce a haqiqa kanu gaira mustaqillina, sun kasance ba masu yancin wato kansu ba ne. Sai na biyu, ru'asa'ul qaba'il wal asha'ir, shugabanni na kabilu da kuma zuriya zuriya, gidaje daban-daban. Wa kana lahum min al-hukmi wal imtiyaz, su ma suna da hukunci da zaɓi, ma kana lil mulukil mutawwajina, kamar yadda sarakuna masu naɗi suke da shi. Wa mu'zamu haula, sai dai mafiya yawan waɗannan, kanu ala tamamin listiqlal, su suna da yanci, in suka bijire to suna iya ce ma kabilansu duka a tashi ma a bar wajen, kuma ba wanda zai tawaye. Mutum ɗaya daga cikin sun ya ce mu tashi mu bar wannan waje, za su tashi su bar wajen. Wa rubbama kanat li ba'dihim taba'iyya, sai dai kuma wani lokaci akan samu ga waɗansu ɓangare daga cikinsu akwai biyayya limalikin mutawwad, ga wani babban sarki wanda yake da naɗi. Wal mulukul mutawwajuna hum, sarakunan da suke da naɗi a wancan lokaci akwai mulukul Yaman, sarakunan ƙasan Yemen, kaga tushen Larabawa kenan. Wa muluku masharifi Sham, da kuma sarakunan da suke ɗaya ɓangaren Sham, wa hum alu Gassan, su ne ainihin alu Gassan wanda ake kiransu al-Gasasina, su ma sun shahara sun yi mulki. Wa mulukul Hira, sannan da sarakuna na Hira. Wa ma'ada haula, amma koma bayan waɗannan, min hukamil jazira, daga sarakuna na tsibirin Larabawa, lam takul lahum tijan, su waɗannan ba su da naɗi, kawai shugaban kabila ne, abin da ya umarni shi kenan. Wa fi ma yali mujar, cikin abin da yake tafe akwai takaitawa an haula muluki wa ru'asa, wato dangane da waɗannan sarakuna da kuma shugabanni. Al-mulku bil Yaman, mu fara da ƙasan Yemen, wato tushen Larabawan kenan. Min aqdami shu'ub allati urifat bil Yaman, yana daga cikin ɓangaren jama'a waɗanda aka san su a ƙasan Yemen, min al-ariba, daga Larabawa al-ariba, su ne ƙaumu Saba, mutanen Saba. Karfa kumanta, al'arabul ba'ida ya riga ya ambata mana, ya ce in kana son ka san su to ka karanta ayoyin Kur'ani, su ne Adawa da Samudawa. To wannan kuwa ya girmi kaka, sai a Kur'ani ne za ka samu bayaninsu.
Ko abubuwan da aka tono a yanzu kawai sai dai hasashe. Tunda akwai shekarun baya lokacin muna matasa, an ce an samu wani yankin jirgi, ana ganin jirgin Annabi Nuhu ne, ana ganin wani ɓangaren jirgin Annabi Nuhu ne, kwale-kwale, amma Allahu alamu, saboda shekarun da yawa. Tunda yanzu ka tambayi mutum duniya tana da shekaru nawa, waye sai fada? Kafin mutane su zauna a duniya, ai aljanu ne a duniya, su shekaru nawa suka yi? Da aka kora aljanu suka koma tsibirai daban-daban, da kan manya-manyan duwatsu da manya-manyan bishiyoyi da zazuzzuka. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar duniya ta kwana biyu babu kowa, sannan aka halicci Annabi Adam. Amma mala'iku aka yi musu umarni su sauko su ɗibi ɓangaren ƙasashe daban-daban da ruwa daban-daban, a haɗa a kwaɓa mutum-mutumi, aka yi mutum-mutumi, amma ba san menene za a yi ba, kamar yadda Kur'ani ya ba da labari. Allah da ya ce zai sanya khalifa, su ba su san ma ɗan adam za a yi ba, amma khalifan ɗan adam kenan. Bayan ya kai shekara 40, kamar yadda ake faɗi, ba tare da rai ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Shekaru 40, sannan sai Allah ya hura masa rai. Aka ce sai gashi yana motsi, mala'iku kawai sai suka gashi yana motsi, har yana magana. Abinda da a tsandare yake ya ma bushe, kamar yadda masu tukwane suke yin tukwane su bar shi ya bushe kafin a sarrafa. To bayan an halicci Annabi Adam, aka halitta masa matarsa da gare shi, wa khalaqa minha zawjaha, aka zaunar da su a aljanna. Ashe aljanna nan da aka saka su guest house ne. Aka ce to wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga ya kaddara cewa za su ci itaciyan, amma sai aka sanya musu doka don a gwada dan adam da yana da rauni. Ko kai ma yanzu in baka da sisi, in kuɗi ya zo sai ya rikita ka. In baka da sisi ne kake zama wajen karatun nan, kana kuɗi ba za mu ganka ba. To kana ƙaramin manaja ma ba kullum kake zuwa ba, balle a ce ka zama babban manaja. A ba da kai nake yi ba ba. Eh, ba da eh. To ya zauna da matarsa a cikin gidan aljanna, dama kaman guest house ne. Ka san duk inda ka je aka ajiye ka a guest house, zaka zauna ne na dan wani lokaci. Eh, kafin ka yi settle. Idan ka yi settling, to inda zaka je ka zauna fa bai kai guest house ba. Amma guest house daman na alfarma ne. To irin wannan ne aka yi ma Annabi Adam da Nana Hawwa. To bayan sun karya doka, Ubangiji ta'ala ya ce to za ku sauka duniya. Saboda haka sun sauka, an saukar da su a duniya, kunkurumin daji ne. Kawai aka ƙyale su, aka ce su nema, su yi fafutuka da kansu. Shi yasa ɗan adam sai ya yi fafutuka. Kana kwance ka samu abu ba zai yi ba, ko kai ɗan gidan waye, sai ka tashi ka nema. Kuma in iyayenka suka nema maka, kai baka san zafin abin ba, to in aka bar maka, in ba yi sa'a ba, ba zai yi lassin ba. Su dubi yayan masu kuɗi, iyayensu za su tara kuɗi, su suka zo daga ba sai su ta facaka. Shi yasa yake son tun kafin su abin nan su fara wayo, a gwada musu yadda ake tattali, ana matse su. Amma in ka duba za ga 'yan kasuwa ne masu ke ƙoƙarin tattala 'ya'yansu, 'yan kasuwa. Amma ɗan boko wanda mai yiwa ya saci kuɗaɗen mutane, da ya daman cikin ruwan sanyi a banza ya saci kuɗaɗen mutane, saboda haka ya mutu ya bar kuɗaɗe da yawa, kuma ba a yi sa'a ba ya bar 'ya'yan banza, saboda haka sun samu kuɗin banza, an raba musu gado sai su yi aikin banza, a ƙarshe su wayi gari dukansu 'yan banza. Eh, kaga ba yi dace ba, ba a faɗa cikin wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Ba su faɗa wannan layi ba. To Annabi Adam an turo shi duniya. A wace shekara aka turo Annabi Adam duniya? Ai kaga ba mafarin duniyan mu kenan. A wace shekara? Sun na ji kaman an faɗa ta nan.
Ka gani? To zuwa yanzu kaga ba mu san shekarun duniya ba. Akwai waɗansu da suke cewa wai wani hadisi ya ce shekarun duniya a 2000 ne. To yanzu 2000 ma ya wuce ai, daga hijiran annabi zuwa yanzu ai 2000 ya wuce. Sai dai a ɗauko wani hadisin ƙarya daban, amma 2000 ya wuce daga miladiya, tunda mu hijiran annabi da zuwan annabi shekara dubu nawa? Eh? Da haihuwar ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko da annabcinsa ba 1400 da nawa ne da 60 da wani abu shine da annabci. In ka hada 1500 shine haihuwar annabi gaba ɗaya. Ana tsammanin tsakanin annabi sallallahu alaihi wa sallam da annabi Isa alaihi salam, kamar yadda aka samu wani asari daga Abdullahi dan Abbas, aka ce ana kyautata zaton tsakanin su shekaru 500 ne. To tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad shekara 500, in ka haɗa mu zuwa yanzu kaga an samu shekaru nawa? Eh, tunda ana ce miladiyya ta annabi Isa alaihi salam shekara 2020 da wani abu. To tsakanin Annabi Musa da annabi Isa shekaru nawa? Tunda Allah ya ce inna Allah safa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana. Ala Imrana din zamanin Annabi Ibrahim ne? Ina? Ai ala Imrana zamanin annabi Isa ne. Tunda shi ne kakan annabi Isa. A lokacin kuma aka samu annabi Zakariya da annabi Yahaya. Annabi Zakariya da annabi Yahaya su kuma suna daga cikin zuriyan Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Tsakanin su ma da nisa ba kusa ba. Saboda haka shekarun duniya babu tabbas. To don haka akwai wa mulukul hira wa ma ada haula, ko kuma na koma da bayani. Min aqdami shu'ub allati urifat bil Yaman min al arab al ariba qaum Saba. Mun karanta a can baya. Akwai al arab al ariba, amma farkon su al ba'ida su ne Adawa da Samudawa. Wannan Qur'ani ne ba mu labari, ba domin Qur'ani ya ba mu labari ba to da zai yi wahala. Ko da yake akwai lokacin da annabi ya je Hijr, lokacin da ya je ya ce mu yi maza maza mu wuce, an halakar da mutane a nan a can shekaru da baya, can baya. Waɗanda suka ɗibi ruwan wajen ma annabi ya ce a zubar, ya ce mu wuce wajen. To kaga annabi yana magana ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha. Saboda wahayin da ake masa ne, ba domin wahayin da ake masa ba ai ba zai faɗa ba. Wahayi ne, tunda wanda suka girme shi ma ba sani ba. Ka gani? To al'arabul ba'ida su ne na farko, sai al'arabul ariba su kuma waɗanda suka fi shahara su ma Qur'ani ya ambace su, su ne qaumu Saba. Wa kad usira ala dhikrihim, an samu ambaton su fi hafariyat urwa ura, wato a ainihin abubuwan da aka tono na ura bi 25 qarnan, ana ganin sun yi karni wajen 25 qabla miladi, kafin a haifi annabi Isa alaihi salam. To karni 25 shekaru nawa kenan? Kowane karni yana ɗauke da shekara 100 ko 120. To 120 sau 10 an samu nawa? Shekara 1200, ga wani 1200, sannan kuma ga shekara, tunda akwai karni 5 har yanzu. Ka gani kusan 3000. Shekaru dubu, kamar misalin a ce 3000. To shekaru 3000 ai ba wasa ba ne. Wa yabda'u izdiharu hadaratihim, kuma ci gaban wato wayewansu ya fara ne, wa nufuzu sultanihim, da zarcewan mulkinsu, wa bastu saitaratihim, da shimfiɗawan mamayansu, bi ahada ashara karnan qabla al-milad. Ana ganin karni 11 shine suka shahara Saboda kowane abu yana farawa kaɗan kaɗan ne. Kamar yanzu duniya yadda ta zama global village, duk abin da ya faru yanzu ka samu ka je ka danna Google ko ka danna menene, za ka samu bayani ƙwarai da gaske. Amma a da kana zaune a wani waje baka san Allah ya yi waɗansu mutane a wani waje ba ma zamani mai tsawo baka sani ba. Amma yanzu kana neman tarihi za ka iya samun ƙarin bayani. Wa yumkinu taqsimu adwarihim, sai dai za mu iya raba dauri dauri nasu hasba taqdiril ati. Bari mu kwatanta shi misali. Na farko ma baina 1300 ila 60 wa 20 qabla al-milad, shekara 1300 zuwa 620 kafin haihuwan Annabi Isa alaihi salam. Urifat dawlatuhum fi hadhihi al-fatra, a wannan lokaci an san daular su bidaula al-ma'iniyya, daula ma'iniyya zaharat fil jarfi, wanda suka bayyana fil jawfi, a wani waje da ake kiransa al-jawf, ay as-sahlul waqi baina Najran wa Hadramaut. Bincike ne ya gwada, saboda su waɗanda ma suka zo suka yi binciken kawai sun samu wani burbuɗi ne da aka tone, sai aka fahimci cewa akwai daular da aka yi ta tsakanin wannan waje na ainihin Najran da Hadramaut. Garuruwan suna nan har yanzu. Wannan ya gwada su tsofin gari ne, wato tsofin garuruwa ne. Ko a Najeriya na akwai tsofin garuruwa ba san yaushe aka kafa su ba. Yanzu kaman Alkahira, asalin Alkahira an ce kusan a Afirka kawai an yi bincike, an yi bincike, an kasa sanin yaushe aka kafa birnin Alkahira. Kawai ana ta tafiya ne a haka. To amma an zo garin nan, yaushe aka kafa garin nan? Ina da ba ana yayu ba ne? Aka yayo, aka kafin a je yayu kuma daga ina aka yayo? Eh? To in ka je Bauchin ma ai jeji ne. Wasu ƙananan ƙananan ƙabilu da aka same su suna kan duwatsu. Aka zo aka haɗa, waɗansu aka yi ƙoƙarin a haɗa su ma suka ƙi haɗuwa. Ai garuruwa da yawa, hatta Sokoto a lokacin da Sheikh Usman bin Fodi ya yi jihadi ya yi abin nan babu Sokoto. Daga baya ne ya kirkiro Sokoto kamar yadda aka kirkiro Kaduna da Zazzau. Ai Zaria ita ce tsohon gari, ko ba haka ba ne? Eh, ita ce menene Madina Qadima. Madina Qadima. Ai Kaduna daga baya ne kawai aka je, shi yasa ake ce Kaduna sarin gwamna. Jeji kawai aka samu aka ce bari a zauna waje, shikenan ƙarfi da yaji ya zamo gari. To akwai garuruwan da in ka je kana neman yaushe aka kafa su ba za ka iya sani ba, saboda shekaru sun yi yawa. Mai yiwa ma sai a ce ai da babban sarki ne, ai muna da irin wannan. Sai ka ji da an ce ai da babban sarki ne, musamman yanzu da aka ce a kawo memorandum. Kowa ya je yana ɗauko tarihinsa, ai da suna da sarauta ta musamman. Ko? Da akwai mai martaba sarkin Cinade, to yanzu ma yana neman Cinade. Mai martaba sarkin Cinade. Misali ne ba na buga, saboda na ga dokta ya sa. To za ka samu akwai garuruwan da suke haka, to su ma ƙasashen Larabawa akwai ire-iren waɗannan. Wannan daula ma'iniya babban daula ce aka yi, amma ina faja'alnahum ahadisa, labarinsu ya riga ya wuce. Kuma aka zattanmu wa tattasi, a wancan lokaci ta samu ta fara ci gaba da yalwata, wa tusaitir wa tazdahir, tana mamaya tana bunƙasa, hatta balaga nufuzuha as-siyasi, aka ce har sai da shugabancinta ya kai ilal ula wa ma'an min shamalil hijab, saboda mamaye ƙasashe a hankali a hankali har sai da suka kai wato arewacin tsibirin Larabawa, amma lokaci guda kuma suka rushe. Wa yuqalu, ana cewa inna musta'maratiha wasalat ila kharij bilad al-arab, an ce abubuwan ci gaba sun kai har wajen ƙasashen Larabawa. Wa kanat at-tijara, a lokacin kasuwanci, hiya sulbu ma'ishatihim, shine kashin baya rayuwarsu. Summa innahu, sa'an nan su waɗannan ad-daula al-ma'iniyya banau sadda ma'arib, su ne suka gina sadda ma'arib alladhi lahu sha'nun kabirun fi tarikh al-yaman.
Wanda yana da sha'ani babba a tarihin Yaman, amma yanzu babu shi. Wallazi farra lahum, wato waffara lahum, wanda shine ya cika musu mu'azzama khairatil ard, mafiya yawan albarkatun ƙasa. Shi yasa duk inda ka je ka samu suna da dam kuma an samu lambuna, to za ka samu arzikinsu da bambanci da inda ba su da dam, wanda ba su noman rani. Ba domin ma Allah ta'ala ya kaddara mutanenmu da yawa malalata ba ne, ga wuraren noman rani nan da yawa. Amma sai ka ji mutum yana nan cikin garin Azare yana kukan baya da kuɗi. Ga fadamu tun daga nan har nan har sai kana zaune kana kukan talauci. Saboda haka wannan daula ta samu ci gaba saboda ainihin wato noman rani. Hatta nasu zikira, har suka manta ambaton Allah, wa kanu qauman bura, sai suka kasance mutane halakakku. Allah ta'ala sai ya share su, ya share su kuma ya bar dam din su, waɗansu suka karɓa. Wa kana mulukuhum fi hadhihi al-fatra, sarakunan su a wancan lokaci yulaqabuna, ana musu laqabi bi mukarrib sab'a. Mukarrib shine wanda ya hada kan kasan Saba. Ai kaman amalgamation ne na Najeriya. Da Najeriya da arewaci da kudanci da menene, kudancin ma a rarrabe suke. Sai Mungo Park ya zo ya haɗa, aka ce Nigeria, ko sunan matansa ne ko matarsa ne ta sa sunan, haka dai aka faɗa. Shine aka haɗa kudu da arewa. Amma su arewa da yake suna da mulki mai faɗi, yaƙi sun kai har iyakan kudu, kamar yadda har suka shiga ƙasashe. Tunda mulki na gobe ya shiga har ƙasar Nijar. Kanem Borno sun shiga har Chadi, har sai da suka dangana da Sudan. Eh, kuma Shehun Borno yana nan, wanda ake kiransa Mai. Duk wanda ya karanta tarihi zai gani. To amma da aka zo Najeriya sai aka hala waje guda. Yanzu kuma gashi ana ta rigima. Na'am. Mukarrib Saba sunan sarautan kenan, kamar yadda a yanzu muke da emir, muke da chief, muke da oni, da kuma alafin, haka ne ko? Na ambata da yare daban-daban. Wa kanat asimatuhum, kuma a lokacin headquarters su ta kasance Madinata Sirwa, allati tujadu anqaduha, wanda za a samu burbudin gine-ginen ala bu'di 50 km ila shamalil garbi min Madinati Ma'arib. Tsakanin su da binnin Ma'arib kaman kilomita 50 ne, amma wajen kawai ya zama kaman kufayi ne kawai, waɗansu sun koma ƙauyuka, sai dai akwai ginin da yana nan. Wala bu'di, kuma sannan inda suka zauna headquarters su yana nisan 142 kilomitar sharqa Sana'a, wato gabashin Sana'a, yanzu headquarter Yemen a yanzu. Headquarter Yemen ko? Ina jin Sana'a ita ce Sana'a. Wato rafu bismi Quraiba, sunan wajen ana kiransa Quraiba. Menene Quraiba? Inda ya rurushe, dan ƙaramin waje da ya rurushe, alhali a lokacin headquarter ce ta daula, babban daula. Wa yuqaddaru adadu haula'il muluk, ana ganin sarakuna manya-manya da suka yi sarauta ana kaddara su da baina 22 ila 26 malika, sarakuna daga 22 zuwa 26. To 22 zuwa 26 ko shekaru biyar biyar suka yi, shekaru nawa kenan? Balle wani idan ya zo, haka Allah yake kaddarawa. Wani idan ya zo sai ya yi ai ta tsammanin mutuwansa, musamman waɗanda suka hau sarautu da rikici a tarihi ya fi nuna su sun fi daɗewa. Sai ga mutum ya kai shekara 25. Shekara 25 ya ci kwatan karni, wani sai ya yi 35, wani ma 40. Ko kwanan nan yana ganin a Facebook wai an naɗa sarkin wani gari ko shekara kusan 50 yayi yana sarauta. Yaro sai yana da shekara wajen 80 ne ko 90 suka ce.
To inda za a bincika ma sai an samu wanda hala ya kai shekara 60, tun da an naɗa wani yana shekara 15 ko 20, sai kuma Allah ya masa tsawon kwana ya kai shekara 90 a duniya ko 100. To ana samun haka. To kaga ya gwada sun yi zamani mai tsawo, ga littafi a nan ƙasa ya ambata. Sai na biyu, ma baina tsakanin shekara ta 620 qabla al-milad ila sana 115 qabla al-milad, 620 zuwa 115 kafin haihuwan Annabi Isa alaihi salam, qabla al-milad. Za mu zo mu yi bayan haihuwan Annabi Isa. In aka zo bayan haihuwan Annabi Isa alaihi salam, shine za a jiro har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda muka fada daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.